Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Musamman ma masu kallon mu ta Salinga Pi Network a YouTube da Salinga TV a YouTube, da kuma masu kallon mu a pejin mu, shafunan mu na Salinga TV da ke Facebook da TikTok da kuma dukkanin inda ake kallon mu. Haka masu kallon mu a Zango TV wanda Salisu Mai Kankan yake jagorantar wannan gida, to mun ƙara cewa assalamu alaikum, ina fata muna lafiya. To yau ma mun gayyato Malam Yusha'u Albani domin mu ci gaba da ainihin zantawa tare da shi. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akwai tambayoyi da Abdullahi Baihaqi ya yi da kuma na manta sunan ɗayan, wanda yake na so in sa mana muryar su ka ji, to amma insha Allahu rabbi ƙila a shirinmu na gaba zan yi tanadin haka in Allah ya so ya yarda. To amma a yau, akramakallahu, tunda kai masani ne da ya gwargwado akan abubuwa na kimiyya na zamani, wanda yake in muka ɗauko shekaru dubbai da suka wuce kun yi karatu akan waƴannan abubuwan da suke faruwa a wancan lokacin da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu da wanda kuma ake hasashe za su iya faruwa nan gaba na abin al'ajabi da sauransu. Bari mu ɗauki wani bidiyo da wani ya je shago, kamar yadda masu kallo suke gani, shago kawai na saida kayan masarufi haka da sauransu. To akwai abin da ake cewa scanner, kawai ya sa tafin hannun shi, abin ya ɗauki hoton tafin hannun shi, bayanan shi ya fito da kuma asalin kuɗin abin da zai saya ya fito. To shine mutane suna ta mamaki, ya za a yi haka a ce wai daga zanen kawai an ɗauki hoton hannunka sai kuma bayanai ya abun nan. To in na tsaya na yi nazarin karatuttukan da muka dinga yi tare da kai shekaru kusan 5 da suka wuce ko 6, a cikin waƴansu bayanai ka ambaci haka da kuma abu ma waɗanda ma suka fi ma haka ban mamaki. To shi yasa na ce bari mu ɗan gayyato ka, ka ɗan ƙara tunatar da mutane cewa ƙila akwai abin da ma ya fi haka ban mamaki nan gaba. Me za ka ce dangane da wannan?
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Abubuwa suna ta faruwa da yawa, waɗansu za su rinƙa mamaki, waɗansu kuma masana ne ba za su yi mamaki ba. Saboda kamar yadda muka sha magana, ita rayuwan gaba ɗayanta in kai modeling ɗinta ai programming ne. Dama an tsara ta.
Lokaci kawai ake jira.
Kawai da lokaci ya yi za ka ga abubuwan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To yanzu kamar kullum da muke misalin cewar da ana hawa dawakai ake hawa, a hau jakuna, a tafi nesa, kamar ma musulmai da suke zuwa aikin hajji. Ai da ƙafa wasu suke tafiya.
Sosai.
Suna ta aikace-aikace har su samu su kai, su ɗan samu guzuri a hanya. Wasu su hau jakuna, wasu dawakai. To haka kuma duka gaba ɗaya all over the world. Tunda tun dama tun farkon duniya ana kasuwanci tsakanin cuɗanya da Europe da Afirka da Asiya.
Tun farko.
Tun farko dama ana hulɗan kasuwanci. To saboda haka, amma duk abubuwan da ake mu'amala da su na abubuwan hawa ba su wuce jakunan da raƙumai da dawakai.
Wato su Turawan da ake gani ma yanzu suna shiga jiragen sama, suna shiga motoci na ban mamaki, su ma fa da jakunan da dawakan fa suke hawa.
Jakuna suke hawa.
Kamar misali ma, bari in bada misali da fim ɗin Kaboyi. Ko? Ai za ka ga duka jakuna ne da kuma dawakai. Wasu ɓangaren ma har da shanu ma.
So ai ka san da yake Kaboyi dama ba su ne asalin Bush Indian ai. America da suka zo suka kore su, kamar yadda a Kaduna State wasu ƙabilu wanda in sun ga za a matse sai su
Sai su matsa, su matsa haka, eh. To da asalin su ne a Kaduna.
Yawwa, su ne.
Dan muna akwai wani program ma da ake a talabijin na NTA Kaduna suke nuna asalin wayannan ƙabilu wanda ake ce musu Gbagi. Za mu ga asali su ne.
To su ne asalin masu mulki ɗin daga nan har ka tafi su Suleja da su ɓangaren Su duk abin nan su ɓangaren Niger.
Duk su ne.
Duk su ne. To amma in ana sai su rinƙa moving suna gaba.
Saboda su ba sa son cuɗanya da
Faɗa ne ba su so da damuwa.
Sun fi son kwanciyar hankali.
Yawwa, mutane nan su son peace.
To totally, completely su suna son peace ne. To shi ne dalili. Yanzu haka ko gwamnatin America za a ga su waɗannan asalin waɗanda Bush Indian da suke, ai ba su a cikin gwamnati.
Babu. Ana ce musu Red Indians.
So eh, ka gani? So haka ne abubuwa suke caccanjawa har aka zo aka fara maganan ƙera motoci, aka fara amfani da mota, har aka zo aka fara amfani da jirgin sama. Jirgin sama, that is 1903. Wasu 'yan America 'yan uwan juna suka ƙirƙiro jirgin sama. Daga nan shi ne aka yi ta modernizing abubuwa, jirgi dai da inji. Duk da dai akwai wani da ake cewa Ibn Farsan, musulmi ne, shi ya fara creating jirgin sama. 100, 1800 AD. Shi ya fara, ya yi fuka-fukai da su menene, ya hau kan wani tudu a Spain, Andalus.
Wato babu babu Inji.
Ba inji. Eh, shi ya fara creating Francis.
Kuma har yanzu ana amfani da irin wannan amma a zamanance mara inji ɗin har yanzu ana yin su.
Ana yi. Ƙwarai sosai.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne ya fara ƙirƙiro abun nan. So amma American scientists an ce sun yi copying daga Egypt, Egyptian. Suka ga wannan jirgin America, in ka je Egypt akwai shi a zanen shi. In ba kana 2000, over 2000 BC. An riga dama akwai halittu.
Kafin zuwan Annabi Isa fa kenan.
Shekara dubu sama da
Kafin zuwan Annabi Isa da shekara 2.
Sama da 3,000.
Sama da 3,000 shine BC. In ka ce BC, before Christ, wato kafin zuwan Annabi Isa.
Kafin Annabi Isa ya zo. So akwai a nan Egypt za ga hoton jiragen da submarine mai tafiya ƙarƙashin ruwa da jirgin jet na yaƙi. Duk ga su nan an nuna su. So ana ganin su America daga nan ne suka yi copying, suka saci fasaha wannan 'yan uwan junan suka yi. Su suka fara America da suka fara ƙera jirgi mai wanda zai tashi da inji. Duk da dai ya tashi sama yake yi, bai iya tafiya miƙe. To suna ta modernizing suna Sama yake yi farko.
Ok, sai dai ya ci sama. Sama jannati.
To suna ta gyarawa, suna ta gyara har ya zo yana tafiya a miƙe. To su ne suka fara, daga su sai French. To su ne suka fara. To kaga har ya zamana ma yanzu sai jirgin saman ma ya zama kuma ƙauyanci ma. Aka zo aka ƙirƙiro su kumbo da sauransu, za a ɗauki mutane a fita orbit.
Can wajen sararin wannan duniya.
Ai Elon Musk ɗin nan da kake gani, ba ai ya ƙirƙira abubuwa irin na abubuwan sama jannati wanda za a rinƙa fita orbit. Har ma yanzu nan gaba ma za a rinƙa business ɗin a can
Can sararin samaniya.
Outside orbit. Nan za a rinƙa.
Wato ana maganan orbit, masu kallon mu, idan ka ɗaga kanka sama, in kana waje ne ka ɗaga kanka sama, to wancan sararin samaniya da kake gani, to wajen shi in ka fita waje to zaka ga duhu ne kawai. Eh, zaka ga duhu ne didim zaka gani. To ka fita a wannan duniyan namu kenan da kake ciki. To yanzu ka fita orbit, ka fita wani, ban san da zan faɗi shi da Hausa ba dai.
Eh, to ka shiga wata duniya za ka ce.
Yauwa.
Don ka fita da namu. Ka fita namu ka tafi space. Wata duniya kenan za ka dumfara. Ai shi yasa shi Elon Musk ɗin ya shirya abun nan hotel a duniyar Mars. Saboda a tafi a rinƙa fara zuwa ana hulɗoɗin ziyara da sauransu.
Kuma abin da nake so masu kallon mu su gane, wayannan abubuwan ana ta ƙirƙira su ne, ana ta ƙirƙiro su ne tun tun tuntuni. Kuma kamar na sha gaya muku, wannan shekara na 2025 ɗin nan akwai abubuwan mamaki da za su fito na duniya. So duniyan gaba ɗaya automatically za ta canza a wannan shekaran da muke ciki, sai mai tsawon rai zai ga canje-canjen har kuma wasu shekaru masu zuwa.
To ai according to globalization, ai duniya yanzu duk gaba ɗaya an zama a ƙauye ɗaya ake.
A dunƙule take guri ɗaya.
Eh, saboda kai in ka kwanta kana ta bacci sai a tafi a barka. Duniyan tana ƙauye ɗaya ne. Saboda duk abin da za a yi yanzu a America minti 5 ya yi yawa za ka ji shi a nan.
Wani minti 5? Ana ma yi kana kallo a take.
A'a, ba ma wai wanda ma wai za su tsaya su ce sai sun ji an sa musu a wani kafa da sauransu.
Ok, sai
So saboda haka duk abubuwan da ake a duniya kusan kamar a gari ɗaya ake yi.
So yanzu na akramakallah, wannan bidiyo na wannan mutum da ya je ya sa hannun shi abin nan, ashe ba ma wani abu bane.
Ba wani abu bane. Ai programming ne. Maganan cewar all activities gaba ɗaya na duniya, wato an under program, an tsara shi. Ko mutane masu sauraron mu da kallon mu sun san cewar hatta maganan da muke yi, duk maganan ba wai salwanta suke ba, suna nan a maƙale a sama sararin samaniya.
Da iska yanzu haka duk suna.
Duk suna nan, maganganun da muke tun da aka yi duniya suna nan a mammakale. Shi yasa za ka ga cewar abin da aka yi shekaru da yawa, idan aka shiga through satellite, tauraron ɗan adam, sai a ga lokacin da ake abin ɗin, a zo a ta ciro shi kuma a zo
a ina ya yes, akwai wannan, yes.
To tun da Allah ya duniya, duk abubuwan da muke faɗa da active da movement, kai komonmu da men, duk suna nan a makale a sararin samaniya.
To ko ya yi daidai da wancan ayan da aka ce ran tashin kiyama duk abun nan akwai ana ta recording ɗin abu.
Shine ayayi Allah yake cewa wa Kullu insani alzamnahu da'iruhu fi unki wa nukhruj lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa na da wani tape recorder a nan ƙirjin shi. Tape recorder nan akwai bidiyo a ciki, akwai printer a ciki, akwai video camera a ciki, akwai printer. Saboda haka duk abubuwan da mutum yake da dukkan movement ɗin shi da komai da yake yi, wannan yana recording, printer, akwai printer shi kuma yana ta ɗauka, akwai kuma video camera ɗin shi kuma yana ta ɗauka. To saboda haka idan aka je kiyama Allah ya ce kai kaza, kai kaza, kai ga abun yayi yawa, kana so ka yi denying, idan an sa maka recording kuma an printing, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maddal basar, iya kallon ka zaka ga takardan duk abubuwan da kai ne. Ba irin ganin ka nan da aka ɓata oxygen, duk aka ɓata abubuwa, a'a, ganin ka na ainihi kafin komai ya gurɓace, kaifin ganin ka Allah zai sa ka gani maddal basar, daga nan zuwa sama da Lagos zaka hanga, ka ce ga Lagos, garin Lagos, sama da garin Lagos. To za ga takardan ya yi faɗi, rubutu ya yawa, sai mutum ya fara shakka, is it true wannan abun da Allah yake cewa gaskiya ne? Sai a fito maka da wannan video camera ɗin, ga lokacin da kake yin abin.
In mutum yana musanta, to gashi nan.
Yi.
Allahu.
To saboda haka ba kaga ba dama mu deny, tun ga ka ga komai da komai, duka evidence ɗin ga nan, reality an nuna shi. To da haka wannan duk wani wata abubuwan da za a ɗauka ba abin mamaki ba. Ka gani? Ba dama kuma mutum ya deny. Inda a ce masu satan kuɗin gwamnati sun san irin waɗannan, hakikatan sun sani, wala ba za su yi satan ba.
Ok, shi sa kace mutum zai zo da kayan da ya fi niki-niki a kai.
Yawwa. Ƙwarai sosai, wallahi ba za su yi ba.
Bari mu dawo duniya. Idan muka kalli, masu kallon yanzu, wannan bidiyo da muke kallo shi ma ai kun ga nau'i ne na jirgin ƙasa wanda yake da ga yanda yake har ya zo, har ya zo, har ya zo, har ya zo, ga kuma yanda aka yi na 2025 ɗin nan, shi ma dai kun gan shi. Kaga yanayin jirgin ƙasan ba kamar yadda malam yake faɗa da da jaki ake, aka zo kaza, aka zo kaza. To shi kuma yanzu wannan ai kun ga shi ma zamani ya kawo. Yanzu aka tafi ƙasashen da aka ci gaba, akwai inda aka ce za ka tafiya a ƙarƙashin ruwa ne, misali kilomita kusan 5,000. A taƙaice ma misali a ce daga Kaduna ma zuwa Lagos za ka tafi a ƙarƙashin ruwa kuma a jirgin ruwa, a jirgin ƙasa da ainihin makamantansu. To shi kuma wannan shi kuma sai mutum ya ƙaryata. Ka gani? To amma abin da nake so in sani, da ka ce shekaru BC wajen 3,000 kafin Over.
Over 3000 BC.
Okay, over 3000 years kafin Annabi Isa.
BC.
A Misra a jikin kogo an ga hoton submarine, jirgi na ruwa da ke tafiya a ƙarƙashin ƙasa, an ga jet da ainihin sauransu. To su waye suka so suka ba su ilimin da suka zana wannan?
Eh, to ai ka san akwai, kada mutane su ɗauka wai mu ɗan adam, mu mutane, mu kaɗai ne halittu. Akwai halittu da yawa.
Banda aljanu, banda mala'iku.
Banda aljanu, banda mala'iku, akwai halittu da yawa.
Don wanda muka fi sani shine dabbobi, mu mutane, mala'iku, aljanu.
Eh, wanda mutane suka fi sani. To amma in ba kai kai a ce mutum shi cikin daƙiƙi ne, a cikin daƙiƙi ma number one, ka zo ka takaita halittar Allah daga mala'iku sai aljanu sai mutane sai dabbobi, sai ka takaita.
Ba a karatun littafin Allah, tunda yayi bayani ina ta halatta abin da ma ba ku sani ba.
To saboda haka halittun Allah iyakan waɗanda aka kuka sani shine kuka sani. Akwai masana wanda Allah ya ba su daman su san wasu, su ma ba za su iya sanin duka halittun Allah ɗin ba. Ka gani? Shi yasa ka ga a wancan lokacin da ka ga wannan zanen, ai akwai halittun UFO, alien. Allah ya ce walillahi yasjudu ma fi samawati ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun.
Amin afuwa.
Quran indication of intelligent life formed in the universe, like alien civilization trying to convince other intelligent life formed in the universe. For example, UFO, unidentified flight object of light search.
Amma yanzu ya kamata ai a gane su to. By research ya kamata dai yanzu. Ai nisa mallam.
Ai an riga an gane su. Tunda ana communicate, yanzu Elon Musk da muke magana, da ba yana shakkan akwai su ko babu su ba. Ta amma da ya zo abun ya faru, ai ka taɓa nuna a gidan talabijin ka wata mata da ta zo wanda ta canza kamanni daga abun nan alien ta koma ɗan adam.
Haka ne, ta canza kamannin
Saboda haka duk wasu nan ƙere-ƙeren da kaga Elon Musk yana yi da taimakon su. Wallahi duka wani abubuwa da kake gani na ƙere-ƙere da taimakon su.
Allah ya ba su wannan ilimi.
Eh, to saboda haka kada mutane su ɗauka wai mutane, wai mu mutane ne kaɗai, wai da sauran aljanu da mala'iku su kenan halittun Allah. Shi ba Annabi Adamu fa mu an yi a yadda aka yi bincike according to religion, according to Islam religion. Kwata-kwata fa duniya fa ba a wuce mutanen zama a halittan duniya a zanna dai a ce ga ɗan adam, ba a wuce fa ba amma da 1 million years later ba. To, mu wanda suke maganan Big Bang ya fashe har aka zo aka samu duniya, aka samu duniyar aka fara halitta, suna cewa about 13 billion years ago.
Biliyan ma.
Yawa, billion years ago, 13. Wato America kenan wanda suke bincike irin su suka fara binciken akan Big Bang da sauran. To, wani ɗan British ya zo ya ce wai about 15 to 20 billion years ago shine aka fara. To duk wannan dai a promise kaddarawa ne.
Suna kaddarawa ne.
Kaddarawa ne, amma ba wanda ya san hakikatan lokacin da Allah ya halicci duniya da daɗewanta da komai da sauransu. Domin Allah ya ce ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Ba kwa nan lokacin da Allah ya halicci samai da ƙasai, ƙarya kuke, ba kwa nan. Kuma lokacin da aka halicci kanku, ƙarya kuke, ba ku san lokacin ba.
Mun gama ne.
To how can you give the information alhali kai baka da knowledge akai, ce zaka ba da labari? Saboda kawai wani abu ne na kirdado ake faɗa kawai. Ba lallai ne ya zama dole ba, ba lallai ya zama details.
Wato abin da nake so mu gane a nan shine kalmar nan na almusawwiru, mai cancanza al'amura, tabbatacce ne. Kuma kada a matsayinka ko mai bin addinin Musulunci ko mai bin addinin Almasihu ka ga wani abu ka yi mamaki ko ka ƙaryata, baka da ilimi a kai. Kamar yanzu kullum nakan ba da misali, mutane I don't know, kamar yadda ka ce ne kaza mene kai ko ka wannan da kaza mai ƙwaƙwalwan Kaza.
Mai ƙaramin ƙwaƙwalwa irin na kaji.
Yanzu kaga misali, akramakallahu, mukan ba da misali da Bitcoin, kaddara ce. Lokacin da ya fito ba shi ma da darajan da Pi ya fito a yanzu, ana wulaƙanta shi. To tsakanin shi zuwa yanzu shekara 11, sai ga shi wanda yake da ƙwara ɗaya yana da miliyan 100 da wani abu. Aƙalla yanzu muna jin zai kai miliyan 140. Abin da ya fito a lokacin nan a Najeriya in zaka sai da shi bai wuce ka sai da shi ₦20 ba fa. Daga shekara 10 zuwa yanzu ya kai darajar naira miliyan 140 da wani abu ƙwara ɗaya. To wannan shi kuma an ce shi ma guda ɗaya ne zai kai darajar naira miliyan 3,114. Sai mutane suna ta mamaki. To wai sun su suna ba sa ganin Allah ba shi da iko haka ne wai?
Wani irin ba shi da iko? Shi ya tsara ai.
Duk all activities da ka sani, duk wayannan abubuwa na aikace aikace, dama shi Allah shi ya tsara su. Ba wani ne ya zo ya tsara ba. Kuma ma yanzu wannan da ake ma zai zama local shi ma. Can gaba kuma wani abu ne zai fito irin makamancin wannan, amma wannan ya zama local.
Local. To fa.
Saboda haka babu wani abin mamaki a ciki, babu. Don kamar yadda muka yi magana wani program da muka yi can baya, cewar in za a waye gari ma, ba wai magana sa kuɗi, riƙe kuɗi ma, duk gaba ɗaya wannan kuɗaɗen duk za su tashi aiki, ba su kawai.
To ai shine yanzu an kamo hanya.
To an kama hanya ne, ba su. Saboda wannan ba abin mamaki ba ne. Kuma dama in duniya ta zo ƙarshe tana gudu, komai nata, abubuwan duk da ake gudu yake, komai cikin sauri, komai ana yin shi ne cikin sauri. Ka
To ai yana ɗaya daga cikin alamun tashin kiyama Da manzo ya faɗa.
Yana ciki.
Abin da za ka yi a shekara za ka yi shi ne a sa'a. Har suna ta mamaki, ya ce wanda suka riski lokacin za su gane me nake nufi.
Haka ne.
To kaga yanzu shine na taɓa nuna wani bidiyo da wani ya manta da makullin motarsa a ciki. Yanzu in ka manta da makullin motar ka, ka rufe motar ka, sai ka kai awa 1. To ko minti 1 bai yi ba ya buɗe motar. Kaga wancan magana na manzon tsira ya tabbata. Ka gani, hannu kawai ya sa a jikin glass ɗin motar. Sai motar ta ce, "Me kake so?" Ya ce, "Na manta da makulli na ne." Sai ya ce, "Okay, danna kaza kaza." Ya danna, ƙofa ta buɗe, ya ɗauko makullin shi. Ko sakan 30 ba a yi ba.
To programming ne, an riga an tsara haka ɗin ne. Saboda haka ba wani abun mamaki ba ne.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, ina fatan mun fa'idantu ƙwarai da bayanan da Malam Shehu Albani ya yi mana. Ya ce mai ƙwaƙwalwan kaza ne, mai ƙwaƙwalwa irin na kaza, to shine zai fara tunanin ai wannan ma ba zai yiwu ba, ai wannan ma ƙarya ne. A in baka da ilimi akan abu, to ka bar masu ilimi akan abun su yi magana. Ko ka yadda ne ko kar ka yadda, amma dai kawai ka ja bakinka ka sa masarautar Allah ido, domin shi almusawwir ne, shi ne mai canza al'amura. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Sai lokaci na gaban, kamar da na ce ni zan sa muryan waɗannan da suka yi tambaya ga Malam Yusha Albani ya ci, saboda ya amsa musu tambayoyinsu. In kuma kai ma a cikin group ɗinmu na Salinga Pi Community kana da tambayan abin da ya shige maka duhu, kana iya turo mana a cikin group ɗinmu, so da ɗin muka zo shiri na gaba sai mu kunna ma malam ya ji, sai ya riƙa amsa mana tambayoyi, abubuwan da ya shige mana duhu, musamman ma irin abubuwan nan na zamani da abubuwan da suka shige mana baya. Domin da zan gaya muku cewa shekaru 5,000 ko 6,000 da suka wuce akwai rada, malam, ban manta ba, a wata fir'auna ita ta fara yin rada ko?
Sunanta Duluka.
Yawwa, to in Allah ya sa da in ban manta ba, a shirinmu na gaba za mu ɗan tattauna akan ta, kusan cewa akwai ci gaban da aka yi shekara 4,000 zuwa 5 da suka wuce, wanda yake ana kwaikwayo ne a yanzu. Yau wani zai ce me rada, za mu yi maka bayanin rada a shiri na gaban, Allah ya so ya yarda. A madadin Malam Shi Albani, Salisu Umar da na shirya na gabatar da ke cewa a ci gaba da kallon Salinga TV Pi da sauran duka channels ɗinmu, ana sharing ɗin videos ɗinmu, ana commenting, kuma ana, zan iya cewa, liking, saboda wannan danna liking da kuke mana zai amfane mu ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.